بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. إن الله سميع بصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Luqman, aya kuwa ta 25, inda Allah yake cewa, "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah." In abun ka tambaye su, su dai wa'annan kafiran, wane ne ya halitto sammai da ƙasa? Da kalma ɗaya, la yaqulunna Allah, za su ce ma Allah ne. To ai shikenan, magana ta ƙare. Ana kiran ku ne zuwa ga wannan Allah. Qul alhamdulillah. Abun ne ma ya samu. Tunda kun san Allah, dole ne wanda ke da sama da ƙasa shi ya cancanci a yi masa da'a. Bal aktharuhum la ya'lamun. Da daman su ba su fahimta. Lillahi ma fi samawati wal ardi. Abubuwan duk da ke cikin sammai da abubuwa duk da suke cikin ƙasa na Allah ne, mulkinsa ne, halittunsa ne, bayansa ne. Inna Allaha huwal ganiyyul hamid.
Allah ne wadatacce kuma wanda ya cancanci a yaba masa, wanda ake yaba masa. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Walau anna ma fil ardi, inda abun da ke cikin ƙasa, abubuwan duk da ke cikin ƙasa nan, abubuwan ke babu ne, min shajaratin, na itatuwa, kalamu, a ce duk su zama alƙalami na yin rubutu, wal bahru, tekun nan ta zamo tawada, ya mudduhu, a daɗa masa, min ba'dihi sab'atu abhurin, teku bakwai a haɗa da wannan teku. Duniya, itatuwan duniya kab alƙaluma, ma nafidat kalimatullahi, ba za su ƙarar da kalmomin Allah ba. Alƙaluman sa gama karairayewa, su dakushe, su cinye, ruwan tekun ya ƙare, ilimin Allah na nan. Allahu laisa kamithlihi shay. Ya ce kai, za ka ce ba su san Allah ba mutanen nan. Aktharuhum la ya'lamuna. Sun san Allah amma ba su san girmansa ba, ba su san siffofinsa ba. Inna Allah azizu. Allah buwayayye ne, babu wani abu da zai fi ƙarfin Allah. Hakimu, mai hikima ne, duk abin da ya sa yana amfanarwa kuma yana kyautatawa. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da haka mai shakka alkiyama, alkiyama mai sauƙi kice a wajen Allah. Ainihin halitto ku da tada ku duk bai fi kaman halittar mutum ɗaya ne ba. Kan nafsin wahida. Inna Allah sami'un basiru. Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Yana jin abun da duk mai magana yake faɗi. Inda duk ka shiga ka yi maganan ka, Allah ya ji kuma ya ɗauka. Yana kallon abun da mutum mai aiki yake aikatawa. To wa'annan su ne madara ayoyin. Ga yadda shi malamin ya fitar da saƙonnin da ke kwance a ciki. Kamar ne an karanta an gata, yanzu me ake so mu gane a cikin aya guda wajen huɗu? Abin da ake so mu gane da yawa, ga malam zai fitar da ɗaya bayan ɗaya. Aya dai ta 22, ai wala in sa'altahum, wala in sa'alta ha'ula'il mushriki, in abun ka tambayi wa'annan mushrikan, almukaththibina bil haqqi, masu ƙaryata gaskiya, man khalaqa as-samawati wal arda, la'alimu anna asnamahum ma khalaqat shay'an min dhalika. To tunda ai sun ji sun gane abin da ake nema da su, suna ta kashe kuɗinsu akan gumaka, suna ɓata lokacinsu akan gumaka, amma da aka tambaye su sai suka zo suka faɗi gaskiya. Ke da za ka tambaye su waye halicci wancan, la'alimu, nan da sun gano, anna asnamahum, gumakan nan da suke mahidima, ma khalaqat shay'an, bata halicci komai ba, min dalika. Kai hasali gumakan ne ma ke ci da abun da arzikin Allah. Wala badaru bi qawlihim, ai da sun yi maza maza ma da maganarsu, Allah alladhi khalaqahuma, shine wanda ya halitto su, wahadahu. To in ku ta kai haka, faqul, ka ce masu, mulziman lahum, kana mai titse su, Lizimta musu hujja, wa muhtajjan alaihim, kana mai kafa hujja gare su, bima aqarru, da maganar su, ka yi hujja da hujjarsu, bihi ala ma ankaru. Alhamdulillah. Alladhi bayyana Nura, wanda ya bayyana gaskiya. Wa azhara al-istidlala, ya hito da dalili, alaikum, akanku, min anfusikum. Falau kanu ya'lamuna, inda suna sanin haka, me na bautata wa gumaka? Me na hidima wa hotuna? Me na sassaƙe-sassaƙe? Hotunan masu mulki, hotunan 'yan dambe, hotuna me, wa'annan duka hotuna me amfaninsu? Falau kanu ya'lamuna lajazamu anna al-munfarida bil khalqi wat tadbiri huwa alladhi yanfaridu bil ibadati. Yanfaridu bil ibadati wat tauhidi. To haka. Yana cewa lajazamu, inda sun san haka, lajazamu, da sun yanke, sun daina shakka, annal munfarida bil khalqi, wanda ya kaɗaita ko ya kaɗaita da halittawa, shi kaɗai halitta. Wat tadbiri, wanda ya kaɗaita da gudanarwa, kashewa, rayawa, ɗagawa, kwantarwa. Huwa allazi yufradu, shine ya cancanta a kaɗaita shi, bil ibadati, da bautatawa. Wat tauhidi, shi ya cancanci a kaɗaita shi da tauhidi. Walakin aktharahum la ya'lamuna.
Misali, da muke irin wuraren mu haka, za ka ga mutane suna kai kushin su zuwa ga kabarin iyayensu, kakanni. Kuma su sun tabbata abu, sun san kuma Allah ne, Allah. Amma to da za ka ga musu, ko su je ka ce wannan abu bai da kyau, sun yarda cewa bai da kyau, amma za su je su yi kushe, amma kuma ka ga wannan aka tashi da gaskiya akan kabarin. Sai su samu nasara, sai su dawo wurin ka cewa ai gashi abin da kace bai aiki, gashi yayi mana. To mutum zai iya ba su amsa cewa ai daga shaitan ne, shaitan ne ya sa.
Ai nasara ba ita ce daidai ce don an yi mai ike da suna, mutum ya yi tsafi, tsafin ya yi, shi kenan sai a ce hujja tsafin gaskiya ne. Ko kaman haka kenan suke so su nuna maka. Hujjar su wannan abin da kake bai da kyau, amma su da suka yi sun samu nasara. Ko kuma misalin ba a yi ruwa ba, shi kenan sai su je su fito da dodonsu, su kewaya sai a yi ruwa, ruwa kila ma ya koro su daga can. A ce haka ce, wannan ba shi ne dalilin ainihin ba, wannan bai nuna haka gaskiya ne. Saboda haka nan don wancan an yi wannan, ga shaiɗan ya rantse a gaban Allah, ya roƙi Allah, Allah ya bashi, duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai biya masa buƙata. Ballantana ya je ya roƙi Allah da hara, da zafi, da imani. Allah sai biya masa buƙata. Duk wanda ya roƙi Allah, ka manta ma ba amalul qulubi, duk wanda zai abu sai ya roƙi Allah. Ba wanda zai abu bai hada da Allah ba. Ko ɓarawo zai sata. Saboda haka nan wannan biyan buƙata da aka yi je ya dawo lafiya, ai bai nuna wani abu daidai ne ba. Kuma ka dubi inda ya dinga shiryo ni'imomin Allah, gashi mutum zai saba wa Allah, sai ya roƙi Allah, Allah ka taya ni saba ma. Kuma ci nasara. Wannan bai nuna don an biya buƙata wannan shine daidai ba. Saboda haka nan don sun je sun kira sun roƙi Allah, Allah ya biya buƙata, wannan bai nuna abin da suke yi daidai ne ba. A duniya Allah na haɗawa, komai ma yana bayarwa. Inda ai Allah na sanar da annan, wannan haka ga za a tafi, harkan duniya ba ta da alaƙa da lahira. Don haka nan yana ba wa mai musulmi kuɗi, yana ba wa kafiri kuɗi. Ba gani a duniya sai ga kafiri kusan ma a ce shi ya fi kowa kuɗi a duniya. Bai nuna kafirci daidai ne ba. Kafirci ba daidai ne ba. Yayi. Haka ina na ga tsaya, walakinnaku aksarahum La ya'lamun. Falidhalika ashraku bihi ghayrahu. Saboda wannan ne suka yi tarayya a ashraku ghayrahu bihi, suka haɗa shi da wannan sa. Rashin sani nan ya kai su har suka yi haka. Wannan mai sama mai ƙasa, wannan gunki inda aka aje shi sai an juya shi. In kuwa mai rai ne, ƙarshen da ku kuke ciyar da kayanku, kuke shayar da kayanku, kuke wahala akan kayanku. Waradu bitanaqudi madhhabu ilaihi. Suka yarda da tukka da warwaran abun da suka tafi zuwa gare shi. Tunda wannan ya za a ga mai halitta kuma wanda ake bauta daban. Radu bitanaqudi mazhabu ilaihi ala wajhi al-hayrati, ta hanyar rudewa, washakki, la ala wajhi al-basirati, ba bisa fiska ta tabbas ba, fiska ta fahimta ba. To waccar 25 kenan, wannan 26. Bayan an dunkule maganan, an nuna wa kafirai, an tambaye su, an yi sa'a su ma karan kansu sun nuna Allah ne efi, tunda Allah ke sama, Allah ke da amfani. Kuma a kullum ma duk mai hankali yana tare da abin da ke da amfani ne, ba ka zama tare da abin da bai da amfani. To saboda haka nan, to wannan sun yi amfani da cewar ainihin Allah shine mai kaza, shine mai kaza. To amma aya mai zuwa, thumma zakara fi hatainil ayataini namuzajan, sannan ya kawo mana wasu rayayyun misalai a wannan ayoyi guda biyu da suke tahowa. Na farko, min si'ati awsafihi, girman siffofinsa za a ce, ko ku faɗin siffofinsa.
Girma ne.
Girma ku?
Saboda ya haɗa faɗi da tsawo.
Da tsawo da zurfi. Misalin kaga ai siffarsa mai ji, jiddan ya kewaye duka wani abin ji. Magana, siffarsa ta tattaro ainihin duka girman kalmomin Allah. Ala ayyati halin si'a, faɗi, yalwa, ausafihi. Kowanne siffa guda ɗaya za ga ta game. Liyad'u wa ibadahu, tunda kullum abu kafin mutum ya bi shi sai ya ga girman shi. To ko in dai girma za a bi da faɗaɗa, to dole Allah ne abu bi. Liyad'u ibadahu ila ma'rifatihi, su zo su san shi tukuna, wa mahabbatihi, kuma su so shi, wa ikhlasid dini lahu, sannan su keɓe addini gare shi. Don dole aka san irin girman duk inda zaka gudu ka gama gudu, laman jamin Allahi illa ilaihi. Saboda kana su san Allah nan dai tukuna, su so wannan Allah, su kaɗaita wannan Allah da ɗa'a. Ba inda mutum zai gudu daga wannan Allah sai dai ya je wajen wannan Allah ya fidda shi daga abin da ke jin tsoro. To da me aka faro? Fa zakara umumu mulkihi. Sai an bato gamammen mulkinsa. Mulki ai sifa ne. Alama Allah ke da, daga alama ko ta hankalce ka kalla, Allah ke da dukkan komai. Da kalli halittun nan, gaba ɗayan halittun nan, cikinsu har da ɗan adam, wanda ka kalle shi shugaban masu wayo a dubara da menene, zai shigo nan gidan duniya. Yayin da ya shigo nan gidan tsirara ya zo, ko bai da komai. Ba za ka ga yaro a cikin kayan da aka sa masa sai ka wannan kaya naka da ka sau da shi. Kaga ɗinkin ina, ɗinkin ciki sai ina a nan aka ba shi ko nan aka bata.
Haka zai shigo tsirara, har ana cewa aihuwa uwarsa. Haka ya zo babu kaya. Kuma zai tafi, ran da zai fita daga wannan gidan, inda kake mallaka da shi ya kai faɗin masallacin nan. Haka nan za ana ce ka mutu. Kai lamari ai sai inda ka ga attajiri ya mutu. A ce tauhidi ya zo ma, ka tuna Allah ke da mulki. Ka ga ‘ya'yansa na annashuwa ne kawai. Fiska a murtuke, amma cikin murtukewan walwala ce. Walwala ce. Makeken gidan nan, ka kalli makeken gidan nan da karikitan da ke ƙofar gidan, baka san abin da ke maganan aljihunsa ba daban. Kaga duk gaba ɗaya yanzu ba a neman sa izini za a hau motan shi. Ma in kana tsoron hawan motar shi, sai dai ka ji tsoron yan uwanka, za a ce za ka lalata ta. Tan saboda Allah wane wannan mota za ka fara ɗauka tun daga yanzu. Haka mutum zai mutu daga inda aka ce ya mutu ɗin nan gaba ɗaya karikitan gidan, a ce kana cikin gidan ya mutu. Ina ana zare ran shi kenan yanzu, in ban da shirye-shiryen abun da mutum babu wani abu. In ka yi abun arziki da dukiyarka, ka yi. Idan kuma baka yi ba, nan ma baka yi ba. To sai dai biyu abin da za a ce da wata ibara. In ka yi imani da Allah, ka bautata masa, shi kenan. In kuma baka yi imani da Allah ba, lamari ya wuce yanzu. Ko da za a ɗauki dukiyar nan a baka duka gaba ɗaya, tunda babu wani tushe-tushe, baka yadda akwai Allah ba, babu alama ka yi abin da za ka iya yi, to baka da ladan komai. Dukiyar nan dan za ka tarkata ka tsallake ka batta nan, ka zo tsirara, haka za ka tafi tsirara. Haka za ka tafi tsirara, sai an taro amma kyauta. Shi ne ma dandanan dokokin musulunci aka saukar da doka ta bayyana. Ba za a taɓa dukiyar nan ba gaba ɗaya sai an cire kayan binne ka. Ina lufafa, turare-turare, ladan hayan makara da za a yi haya, da hayan mota da za a yi wacce za ta ɗauke ka ta kai ka can, ko kuma 'ya'yan ne za su ba da kyauta cikin pikop ɗinsu, wancan kayan na Allah tun da bai yi nisa ba a ɗauka a saka a ciki a kai ka, tunda dukiya ta Allah ce. Daga nan naka an gama, su dawo su yi wadaƙa da dukiyarsu. To saboda haka nan yanzu mutum a ce yana da iko, bai da iko, bai mallake da komai. Yanzu nan in da za ka mutu, sai an ɗan tattaye maka, a ɗaukan mata kalma, a tura motar ka, a yi wane ne, a kai su gida, ce muna zaman zaman mu a cikin masallaci, gashi nan ya mutu. Yan uwan taka mu ko muka tarkato kaya muka kawo muku. Saboda haka nan fa zakara umumu mulkihi, gaba ɗayan mulkinsa, ma'ana faɗin gamammen mulkinsa za a ce kenan.
Bisa hakika da muke zuwa makabarta, ga yadda ake sa ɗaya daga cikinmu. Mu dawo mu canza aiki daban, imanin bai tabbata sosai.
Gaskiya akwai magana. Dai babu kaman a ce wancan in ka ɗauki, in ka kalli talaka sai ga kaman ba kowa ne ba shi, amma ka dubi attajirin da ake kewaye da shi, wai wannan wane ne ake bi, me ake mai za a yi masa, ce a ƙasa za su binne shi. Kowa na ƙoƙarin ya je ya sake ɗan binnewa dai, ko dai da wanda yake yi da fadanci, da wanda menene, da wanda da gaske yake, da wanda zai zuwa yake gani wai da gaske wannan ne. Ta har gobe an ce maka wani ya mutu, wani sai ka tsaya kana ɗan ja, amma ba ja ne mai ƙarfi ba, amma dai sai ka ɗan ja haka. To saboda kana haka, wa anna jami'a ma fi samawati, kuma lallai gaba ɗayan abubuwan da ke cikin sammai, wal ardi da ƙasa, nashi ne, mulkinsa ne. Mulkinsa bai tsaya a nan ba, bai tsaya a can ba. Wa hadha shamilun li jami'il alamil uluwiyyi was sufliyyi.
Wannan ya tattaro halittan sama da halittan ƙasa. Halittan sama da halittan ƙasa gaba ɗaya. Annahu mulkuhu, mulkinsa ne. Yanzu ka dubi an bullo da rana ta gabas ta yi yamma. Mun tuna ne yanzu ko wasu 'yan awoyi dare ya shigo. Kwanakin can yanzu in ka zo ka kunna fanka sai kun yi faɗa da wani. Haka ka zo ka buɗa mutane fanka in kai kana da lafiya ko yana da lafiya. Ya amma yanzu da za a kashe ta za a ce dan Allah jama'a ko za ku ɗan buɗa mana ɗan fankan mu ɗan ji. Abun akwai zafi ce to babu haske. Abun nan ne cajin ya ƙare. Ce to ba komai bari mu haƙura. Sallah mai iko. Sai ka ga mai masallacin nan a yanzu da wuya ka ga rigar sanyi. Go. Sai dai wanda ita ce rigar kenan gida da waje irin abun nan wancan da sai a ce Allah ya sauƙaƙe. In dai ka ga mutum yanzu rigar sanyi a zaune a cikin nan ta ɓaci.
Sai mai kawo kawo.
To shi ma ba haka yake so ba. Saboda haka nan mulkinsa ne. Ya tasarrafa don haka nan ikonsa ne sama da ƙasa. Annahu mulkuhu ya tasarrafu fihim bi ahkamil mulkil qadariyya. Yana tasarrufi a cikinsu da hukunce-hukuncen mulki na shiryawa da gudanarwa. Duk abin da ya auku a ciki haka ya ga dama. Abin da bai auku ba bai ga dama ba ba zai auku ba. Wa ahkamil hil amriya da hukunce-hukuncensa na umarni. Wa ahkamihil aljaza'iyya da hukunce-hukuncensa na sakayya. Nan alƙadariya abun da ya kaddara ya shirya dole wannan zai kasance. In an yi ka namiji haka za ka tafi dole namiji. In an yi ta mata ta mata ce. In ko ta canza sai ta ji wani abu a duniya ita kanta. To haka hukunce-hukuncen umarni. Ainihin ya ce a yi, ya ce a bari, umarni ya haɗa yi da bari. To daga nan hukunce-hukuncen sakayya shi kaɗai ne ke sakayya. Wani ba zai ga wasu ba suna zaune ce wasu aikin banza kuke yi, amma dai ba kai ne mai biya ba. Ba kai ne mai biya ba, Allah ke biya. Fa kulluhum gaba ɗayan sammai da ƙasa abidun mamaliku bayi ne wanda ake mallaka, mallakakku. Ashe kenan masu cewa suna da ‘yanci sun yanka ƙarya. Su suna da human right, abin da kawai ra'ayinsu ya bashi shi za su yi, ba wani mai mulkin su, sun zama tantagaryen arna. Duk wanda ya ce shi ɗan yana da ‘yanci ba bawa ne ba, kafiri ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban bayin gaba ɗaya. Yabon shi ka ce masa abduhu wa rasulullah. Ka duba inda duk Allah zai girmama shi sai zai ce ainihin subhanallazi asara bi abdihi. Ba ce masa hurrihi ba. Ba ya da yanci, ba ka da yanci. In ka ce kana da yanci, ka ce ba kai ba Allah. Idan kika ce ke mai yanci ce, wato wata kalma ce kalimatu haqqin ne amma yuradu bihal batil. In kika ce kina da yanci ba mai sa ki ba mai hana ki, kin tabbata kafira kuwa. Mummunar kafira. Baiwa ce ke la taqdirina ala shay'in shi'ti am abaiti. In yanzu misalin da Allah zai riƙe mata fitsari, waye zai kawo fitsari? Sai Allah. Idan misalin kwananta ya ƙare, to tun da kina da yanci ko kana da yanci, to in mutuwa ta zo kakka mutu. Ka turje. Cika ga aljununu fununu. Sai ka turje. Ce arna sun zo daga ƙasashen da suka zo kawai lokaci guda sun haukata mutane. Sun mayar da mutane wasu abubuwa daban. Idan yau kwanan ka ya ƙare ba za ka je gobe ba, dole ka tafi, ashe baka da yanci.
Ba wani mai yancin yin abin da iga dama sai yadda Allah ya tsara. Da kafa kulluhum abidun mamalikun, barori ne, ba su da iko akan komai, sha'u am abau. Mudabbaruna, tafiyar da su ake. Haka Allah ke tafiyar da su. Musakharun, haka aka hore su. Laisa lahum minal mulki shay. Laisa lahum shay'un minal mulki, ba su da iko akan komai. Ai ma ciwo ma ya isa mutum. Musamman wancan ciwon da na sashi na ɗan ɗauko ɗazu, a ce maka fitsari ya zo yau ya ƙi fita. Akan ruɗe suka ce. Wannan sai wanda abin ya sama, sai kuma likita. Shi mai maganin fitsari shi ya san ana shiga haɗari. Idan baka taɓa ganin wanda ya shiga wannan ba, kai dai da ji ba zai daɗi ba. Baka taɓa gani ba, sannan kuma baka bai faru a kanka ba, to ba ka ɗaukan shi wata matsala ce. Amma sun ce akan shiga wani hali. Babban shiga hali malam, dole a nemo ina likita, ina likita, likita. Haba, ya zo da wani ƙarfe ya kafa ma, wanda in baka samu wannan likitan, ƙarshen ta wuka za ka ɗauka ka daɓa a kanka. Tunda ya ƙi nan waje, ya fi san waje, ka juya ido ya juye, tsoho ne ke kuka. Yana dan Allah ku bani wuka, dan Allah ku bani wuka, a kawo min bida. A za ko mai sakiya, a yi haƙuri, likita ya kusa isowa. Ya zo ya ɗauki wannan babban bidan nan tashi, ya tura shi ke ya jona da laida. Ya ce to riƙe laida a hannu don ya dinga zuba a ciki. Ko ɗanka ya zauna ya dinga riƙe ma, za ka ji ba daɗi, ya bar ma kayanka. To kai ne mai ‘yanci? Masko in ya samu mutane. Kana da ‘yanci gashi ƙiri-ƙiri kana kallon dole na ka zo ka tafi kuma neman yadda za a gyara wannan abun. Kila ma ba ma wani abu ne ba wanda ya taka kara ya karya. Da zuwa kawai suka feraye, suka feraye, suka yi menene. Amma fa sai wanda ya iya feraya. In ka je za ka yi da kanka bai ferayuwa.
Mutane ma da irin wannan kalmomi masu rikitarwa. Su zo da su su ruɗi mutane, ‘yanci ɗin nan ma na magana.
Ai Mugun abu ai duk kowa bawa yake. Rashin wanda duk iba alqur'ani to addini ya bashi, kai ba addini ba, rayuwa ma ta bashi. Wanda duk iba alqur'ani to rayuwa ta bashi, don bai san kansa ba. Ba labarai ba a ce kullum ka ji labarin safe, ka ji na rana, ka je menene, kana ɓata kanka lokaci da abubuwa la yusminu wa la yughni min ju. Mataccen labarin da saninsa bai ƙararka, jahiltansa bai na ka. Dan baka ji labari ba, za ka ci tuwo abinka, ka sha ruwa, za ka yi azuminka, baka san da labarin komai ba. Amma in baka san alkur'ani ba, ka ɓata duniya da lahira. Har rayuwar duniya sai dai ka dinga rayuwa irin rayuwa ta dabbobi. Ba ka sanin kai dabba da hiran da za ka mutu. Laisa lahum min al-mulki shay. Wa annahu wasi'ul gina. Allah na da yalwataccen wadata. Wasi'ul gina. Ginansa, wadatarsa mai yawa ce. Ga dubi ga rana nan za ta faɗi. Ƙwara guda ɗaya ta haske Kaduna nan. Gulob ɗaya. Ba duniya ba ku? Kai Najeriya ma gaba ɗaya. Afirka ma dai, kai duniyan ma gulob ɗaya. Ga nefa. Ko ina ga icenta ta kafa. Ga ƙarfe ta kafa, amma sai ku kwana ba wuta. Kusan sai a ce kila ana ba ku wuta ne rabi. Awa 24. To in kun yi sa'a ku samu wutan awa 12. Kai ina baya ma samuwa ko bai ma samuwa. Kamar ka dubi wannan wuta haka take, yadda ka ga hasken na haka Adamu ya gan shi. Haka Adamu ya gan shi, ba taɓa taruwa bari a ƙara gas ɗin, gas ya yi tsada. Ba a ƙara, ba a ƙarin wuta. Gas ɗin yana nan a ciki wadatacce ne, yana ta ce ya je ya dawo, ya je ya dawo, amma duka har yanzu dai ba Allah.
Ka kwatanta za ka yi wutan, abin ya gagara. Ga yawan abin, dajin Allah ba kowa a ciki sai dabbobi, sai mugayen abun nan, sai wani wurin itatuwa ne, amma wutan nan ga ta an haske su. Kai, wannan in ya yadda da mutum mai wannan rana, in yadda da mutum, ai shikenan. In aka zo wajen ɓangaren ruwa, kaga an yi ruwa kusan duniyar guda. Fala ya taju, Allah baya da buƙata ila ma ya hataju ilaihi ahadun min al-khalqi. Hey, annahu wasi'ul gida. Fala yahtaju, bai da buƙata ila ma yahtaju ilaihi ahadu, zuwa ga abun da wani ke buƙata gare shi min al-khalqi. Bai ina da dukkan komai shi. Al-gani al-qiyamu bin al-qa'imu bi nafsihi kenan. Shine yake ce al-qiyamu bin nafsi, ya wadatu da kansa, bai da bukatan taimako mai taimako. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Ba ni da buƙata, ma uridu min rizqin minhum, ban bukatan wani taimako daga gare su. Taimakon abinci, taimakon kuɗi, taimakon dala, to shi halicci dutsen zinari. Wa ma uridu an yut'imuni, ba ni bukatan su ciyar da ni. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. To yanzu mutum wanda ya imani da wannan, ya gamsu da wannan, ai zai gama wannan azumi da yake ko gani sama bai iya yi. Insha Allah mai iko, Allah mai girma. Wa anna a'malun nabiyina was-siddiqina was-shuhada was-salihina la tanfa'u Allah shay'a. A biyo ta manya manya kenan ku gaba ɗaya ta ƙare. Ayyukan annabawa, cikinsu akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ayyukan siddiƙai irin su Abubakar da sauransu, da ayyukan shuhada, manya-manyan shahidai irin su babban Annabi Hamza, wasalihina, da ayyukan salihai bayan Allah gaba ɗaya, wa'innan ibadodinsu da sadakokinsu da waye ɗinsu, la tanfa'ullaha shay'a, ba sa amfanin Allah kawai. Sha ga kai ke murna da ya sadaka ka. Ka riƙe ka gani abun da za a yi, za a yi ko ba za a yi ba? Za a yi. Jama'a, ga aikin Allah. Jama'a, mu haɗa kuɗi mu sayi wurin nan mu bautatawa Allah a wurin. Ka bayar, kar ka bayar, duk ɗaya. To ai wurin ma nashi ne. Ko ka bayar ko ka hana, za ka ga an yi abu. Allah ya yi kayan shi. Allah bai amfana da shi, da ka kai ke amfana da ibadarka. Wa innama tanfa'u amiliha, ibada tana amfana mai yinta ne. Wallahu ganiyyun anhu. Allah ya wadatu daga halittun nan gaba ɗaya. Wa an a'malihim, haka ayyukansu. Wa min ginahu, daga wadatuwan Allah ta'ala, an aganahum wa aqanahum fi dunyahum wa ukhrahum. Daga wadatuwan Allah ne tabaraka wa ta'ala ya wadata su. Ƙwayar gyaɗa ba za ta shigo hannunka ba ko ta faɗa hannun tururuwa, sai da in Allah ya azurtar da tururuwan nan wannan ƙwayan. Sai ka ga ba ku iya ɗauke ta ba gona. Wa aqanahum, banda ganahum, ya kuma sai ajiye musu kaddara, ya wadata su da ƙiniya, ƙiniya kayan ajiya. Kaga ga ƙarfe can a jibge, me zai yi da shi? Kowanne guda ɗaya a ce ma yau wa 60 20,000 da kaza. Wannan ga wayancan a jibge, bai ma san me zai da su ba. Akwai da kwatan kwacen su a Kano, ya ma sayo su a Yola, suna can ainihin yana kaza. Kenya ga gonarsa can ainihin yanzu ana noma kuma ana neman mai kama, ga gidaje, ga kangaye, ga arziki dai ga shi nan daban-daban, ga kaddarori, duk inda ake da jari sai ka da kusan jarinsa yana da yawa a ciki. To Allah ne ke wannan wadatarwa. Shine aganahu, an aganahum, banda nan aqanahu fi dunyahum wa ukhrahum.
To nan daga ina muka taso? Daga inda ana maganan siffofin Allah ko? Wannan nake ce siffofin Allah, sunayen Allah, waɗannan sunaye suke daɗa mutum imani, ya daɗa mutum sakankancewa. Wanda yake bautatawa Allah da waɗannan sunaye shi ke bautan Allah saboda girmansa da wadatuwarsa, ba da abun da yake samu ba. A can inda aka ce namuzajan min si'ati awsafihi ko, daga cikin siffofinsa ya ɗauko al-mulku ko al-malikul quddus salamu. To ba al-quddus ɗin ba, ba as-salamu ba, al-maliku kawai aka ɗauka. Yalwan mulkinsa da yawan wadatuwansa da yawan da yawan da yawansa. Thumma akhbara ta'ala an si'ati hamdihi. Sannan Allah ya ba da labari yalwan ainihin godiyansa. Wa anna hamdahu min lawazimi zatihi. Ainihin gode masa na daga cikin lazimin zatinsa. Ai ana cewa ba shi yabon gwani ya zama dole. Amma ina in ana maganan gwani, Allahu huwa shine gwani buwayi. Cewa anna hamdahu min lawazimi zatihi, gode masa lazimin zatinsa, tun da shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi abin da ake shaka, yayi wadatar, ya mallakar, yayi to an yabonsa ya zama dole. Zatinsa ya cancanci yabo, yabon Allah dole ne. Fala yakunu illa hamida. Allah bai kasancewa sai abin yabo kawai. Min jami'il wujuhi, ta kowace fiska Allah ya cancanci yabo. Fa huwa hamidun fi zatihi, abun yabo ne a zatinsa. Wa hamidun wa huwa hamidun fi sifatihi, abun yabo ne a siffofinsa. Ar-Rahman, Ar-Razzaq, Al-Alim, Al-kaza, Al-kaza ɗin nan, kowanne siffa tashi ta cancanci a yaba masa a kanta. Fa kullu sifatin min sifatihi, duk wani siffa daga siffofinsa, yastahiqqu alaiha akmala hamdi, ya cancanci mafi kammalan yabo akan wannan siffan, wa atammahu likauniha, saboda dai wannan siffa tashi sifatin azima wa kamali, siffofi ne masu girma, siffofi ne cikakku masu kamala. Wa jami'a ma fa'alahu, gaba ɗayan abin da ya aikata shi, ainihin wa khalaqahu, ya halitta shi, yuhmadu alaihi, ana yabonsa a kansa. Wa jami'a ma amara bihi, gaba ɗayan duk abin da ya umarni da shi, wa naha anhu, yayi hani gare shi, yuhmadu alaihi, ana yaba masa a kansa. Wa jami'a ma hakama bihi, duk abin da yanke hukunci da shi, fil ibadi wa bainal ibadi fi dunya wal akhirah, yuhmadu alaihi. Dukkan abin da ya hukunci da shi a cikin bayin Allah, kaza kaza ne, wa bayyana wa bainal ibadi, ko tsakanin bawa da bawa. Wancan fil ibadi kamar tsakaninsa da shi, ya ɗora masa kaza, ya yanke masa kaza, ya abun nan ɗinsa kaza. Da bawa da bawa suna rikici da junansu, abin da Allah ya yanke hukunci a tsakani shine hukunci. Wa bainal ibadi fi dunya wal akhirati yuhmadu alaihi. To wannan kenan, dan ya ce ainihin girman siffofinsa ko sai'atu awsafihi. Da wa'annan duka kowace sifa tasa in ka ɗauka sai ka ga ba ta da adadi, wato faɗinta da amfaninta da girmanta da darajanta ba ta da iyaka. To Allah ka ba mu ilimin sanin sunayenka da sanin siffofinka, inda za mu ji tsoronka mu sakankance da kai, mu yi maka ɗa'a yadda kake so a yi maka ɗa'a. Thumma akhbara an si'ati kalamihi. Sannan ya ba da labarin yalwan maganansa. Wato zancen Allah na da yawa, ya wadaci dukkan komai. Wa azamati qawlihi, da girman zancensa. Kalam qawlu, Wato nan yana tabbatar da Allah na magana. Kaga saɓanin maganganun 'yan bidi'a, jahamawa, ma'utazilawa da sauran dai waɗanda suke tafiya da irin su inda suka je suka kakkasa maganan Allah. To Allah na da magana, ma'ana Allah na magana. Da ya ba da labarin daga yalwan zancensa, zancen Allah, ilimin Allah na da yawa. Wa azamati qawlihi, da girman maganarsa. Bi sharhin yablughu min alqulub. Ya aya ta zo da wani sharhin da sharhin duk mutumin da yana cikin hankalinsa kai zai fasa zuciyar mutum. Kullama balage zai kai cikin zuciyar mutum dukkan kaiwa. Watan bahiru lawal uqul, hankula na rudewa game da maganan Allah. Wa tahiru fihi al-af'ida, zukata kan firgice, su rikice, su rasa na kamawa. Ba ko su rasa na kamawa ba, abun yi burge su, za su samu na su zai magana za ta shiga da ta tasirin da sai ta gigita su, sun rasa ma yadda za su yi saboda dacewan abu. Wa tasihu fi ma'rifatihi ulul albab, ma'abota hankali, li'anna alqur'ana li ulil albab. Wato ma'abota hankali za su kewaya, su tafi, su tafi, su tafi cikin saninsa, ta inda za ga an zo da kalma ɗaya ko jumla ɗaya ko aya ɗaya, a tsaya a kewaya, a kewaya, a kewaya, a kewaya, kaga balan magana nan ta ƙi ƙarewa. Yau ku dubi wace ce aya wanda muke kai musamman cikin masallacin nan, hajji. Ya aya ma take ne farkonta? Wa'azzin fin nasi, ya kai nan ya yi yawa. Wa'azzin fin nasi. Ina jin mun kusan shekara curko. Eh? Ban ji ba? Wata shekara guda kenan da wata 3 akan ayar wanda zai ɗauko ayar. To wannan su ne ulul albabi. Irin wannan Shankiti da ya ɗauko ayan, shekaran mu guda kullum mu ɓantara mu tashi, mu ɓantara mu tashi, gobe mu dawo mu sake ɓantara daki daki daki. In ya gama wannan ya ɗoro wannan, in ya gama wannan ya ɗoro wannan. Wanda ke sauri, masu sauri sauri masu daina yanzu. To tunda wanda ake bakan baka iya shi ba tukuna, ya zaka nemi na gaba? Ka haƙura ka gama iya na ciki. Idan ka gama karanta na ciki baka samu wani bayani da ke damun ka ba, baka samu ba, to nan ne za ka yi tambaya. Amma baka karanta ba ka fara tambaya. Yayin ce sai a koya maka, a'a, sai a nuna maka yadda ake zuwa karatu. In an je karatu, abin da aka ɗauko za a yi bayani, sai ka tsaya ka ji. In an gama bayaninsa ba a taɓo inda kake so ba, to lokacin za ka yi tambaya. In kai ta mace, ai ba a gama ba, gobe za mu dawo kai. Karatu ake ba wa'azi ake ba. In wa'azi ne, in mai wa'azin ya tafi shi kenan. Ya ce to ai na gane an kusa tashi, in an tashi ba zan samu amsa ta ba. Ba tashi irin wannan ba. In dai na wa'azi ne wannan, ko kuwa an tashi gobe za a dawo.
Irin namu ya kai shafi 900 da wani abu.
To duk gashi dai ma a wajen shekara guda da wani abu bai kare ba. A yanzu ma in muka dawo ba mu san yaushe za mu kare ba. Domin dai lokacin da aka fara shirye-shiryen za a tafi hutu, ai ina jin wani ya ɗan bankaɗo ga ko an kusa karewa. Ka ɗan bankaɗo, ka bankaɗo, ka ga da saura, ka sake bankaɗo ga je kai. Sai ka mayar da sauran gace wannan abu sai bayan sallah. Duk littafi ana cewa to mu yi ƙoƙari mu kai shi babi. Amma wannan ayan da aka ɗauko, to in ka ɗauko, to ina da ire-iren waɗannan barkatai, mutum ne irin ƴan ulul albabi. Ƙur'ani gashi za mu karanta, amma gaskiya na masu ƙwaƙwalwa ne. Sai masu ƙwaƙwalwa wanda fasaha su ta kai fasaha, amma mutum shi ma zai gane abin da zai iya ganewa, amma ba ka kwatanta fahimtar ka da fahimtar wani, ba sa daidai.
Gado ne ko kuwa?
Halitta ce da naci.
Halitta ce Allah kan yi wannan, akwai gado, akwai ba gado ba, akwai wanda zaka same shi haka Allah zai shige duk gidansu ga inda suka tafi, amma shi ba da gidan yake rikici ba, da anguwan yake ja. Sai dai galiba ne sai ka da shi talaka ne. So kuma 'ya'yan attajirai da 'ya'yan masu mulki su taso su ce a tafau ɗan talakawa. Wani ɗan ƙauye ne, kaga Allah ya bashi irin wata fasaha ta duniya. Ba abun da babu, akwai gado sannan ko akwai nashi. Kuma duk wanda ke zaka ga mai fasaha zaka ga ai baya hira, baya magana sosai. Maganarsa ba ta wuce eh a'a shikenan kawai. Shiru an yi mintuna ce to zan koma. Mu zuwa wurinka. An kuma kai ka zo masa ne to fa zai ce maka ai sai ka wuce. Ce ba maganar surutu. Haka ɗan baiwa wani galibanin da ta aka ce a galabiya haka ake haifansu. Iyan baiwa tun ina ɗan ƙarami, sai dai da dama akan samu ‘ya'ya iyayensa su maishe shi ba Yahude ko su maishe shi ba Nasare ko su maishe shi wani ɗan iska a gari. Amma an haife shi da fasaha, an haife shi da ƙwaƙwalwa, an haife shi da kaza, sai ya canza shi, ɗauki wani abu ya tursasa masa je ta yi, sai ya kashe ɗansa. Wannan kuma in an je lahira ko a yi shari'a da ɗan. Sau daga haka wa tasihu, tasihun nan ne je wa tasihu ulul albabi kenan ko ma'abota ƙwaƙwalwa za su kewaya su tafi su tafi su yawo fi ma'arifatihi wajen saninsa. Ga duba lokacin da ya zo kan wacce ayan ya hadi lillati hiya aqwam. Mun manta wannan ayan yayin da muka zo inda ya zo ina bayani akan wannan ayan. Yace duk duniyan nan gabaki ɗaya tsarin mulki na duniya kaf a zo da su. Ko a zo a taƙaice a ɗauko demokuraɗiyya, a ɗauko tsarin gurguzu, a ɗauko tsarin musulunci, a auna a tsakani, sai ya tabbatarwa da mutane musulunci da ya fi kowanne tsari kyau akan wannan tsarin guda biyu da duniya take mutuwa a kai. Tsarin musulunci a bashi ya baje wannan, a nemo wani ko jama'a su yi hukunci a tsakani. Mutane sai sun zaɓi tsarin musulunci akan duk wani tsari. Ka cire ɗan ƙabilanci da mai mulki wanda ina ci da mulkin nan, ba yadda za a iya yadda abin da ke cin abinci da shi, ba yadda za a yi ya bar abin da yake kaza da ɗansa. Amma da za a yi bayani, ƙwaƙwale sai sun zaɓi wannan shi ne fiyayye. Yake zai kawo kuma dokoki, ya ɗauko tun daga tsarin tattali. Sai a zuciya ne ce kai, in ka rubuta wannan ai littafin ba zai sai uwa. Muke ɗauko tsarin tattalin arziki na gurguzu, ka ɗauki tattalin arziki na jari hujja, ka ɗauko tattalin arziki na musulunci. Gurguzu suka ce dukiya ta gwamnati ce, mutum bai da komai sai dai cika cikinsa. Kai karan kanka baka da iko da kanka, don na gwamnati ne, komai na gwamnati ne. Jari hujja suka ce a dukiya ta kace, wanda ya mallake ta ta zama tashi. Saboda haka nan mutum ɗaya zai iya tare arzikin duniyan nan gaba ɗaya, karya sauran duka. In ya tashi mutuwa man ya ga dama ya ce a ba karansa dukiyar, ko ya ce a ƙirƙiro wata wuta mai ƙone ta a minti ɗaya kuma a ƙone. Musulunci ko suka ce a dukiya ta Allah ce, dukiya mallaka Allah ce, kai bawa ne na Allah. Don haka nan da ya halicce ka ce ga dukiyar nan je ka tara ta, kai ta tara ta, kai ta tara ta. Shikenan aka ce maka to gashi nan ka ci a ciki, ka sha banda almubazzaranci, ka yi tufafi, Ka yi aure, ka biya bukatunka, amma banda almubazzaranci, banda kuma lalaci. Kai ta tara ta. Bukatun suka in shekara ta ƙare, to dukiyar nan ka kasa ta 40. Mu ɗauki ɗaya kawai dukiyar. Ka ɗauki kashe ɗaya. Akwai wasu bayin Allah, bayi na Allah suna nan a cikin gari, ga siffarsu. Suna da siffofi wajen guda takwas. To ka bi su da kanka, ka raba musu wannan abin da ka cire ɗin haƙƙin Allah. Sannan dukiya kamar yadda ita, in kwandala ta ɓata, Allah sai ya maka hisabi a kanta. Ka ci ka sha banda almubazzaranci. Ka zauna ka ran da ka mutu, shikenan dukiya ta koma hannun Allah. Zai karɓe ta sai ya raba ta kuma tsakanin wasu. Babanka na da 1 bisa 6, mamanka na da 1 bisa 6, matarka na da 1 bisa 8, ‘ya'yanka na da sauran abin da ya rage, lizzakar misal haddil unsayayn. Shikenan su ma kuma su riƙe dukiyar nan yadda babansu ya riƙe ta ko yadda mamansu ta riƙe ta. Arziki na Allah ne, amma kana iya ci daga ciki, kana iya sha, kana iya tufafi, kana iya, amma banda almabazzaranci. To jama'a, a zaɓa wanne tsari ne fi a cikin wannan?
Musulunci.
Eh? Mako an gane ma tukuna?
Musulunci, malam.
Na farko mai suka ce?
Suka ce dukiya ta gwamnati.
Ta gwamnati ce. Nan ko wasu ƙatti ne suke riƙe da ita. Dukiya ta gwamnati ne, kana zaune, hatta uba bai da iko ma da ɗan shi. Ɗa ma na gwamnati ne. Iyakaci mata ta haifi ɗan nan, ta goggoge jininta, a biya ta. Shi ko ɗa aka yi gidan gwamnati. Gobe wannan ɗan aka turo shi kashe uban tsaf zai kashe shi. Idan tsoho ya tsufa, sai a kai shi gidan magajiyayyu ko. A kai shi, ba za a bashi cikin ƴaƴa da jikoki da menene, kaga an ajiye tsoho ya yi jagwado. Ga shimfiɗa mai kyau, ga kujera mai kyau, ga menene mai kyau. Ya al'adarsa nemi a yi masa ɗinki-ɗinki irin ɗinkin al'adarsa a sa masa. Mace ce za ta zo ko leburori za su dinga su yi masa wanka, a sa masa takalmi, a sa masa kaya, so kuma ana biyan su a haka. A haɗa da tsarin musulunci. Kana raye wani yi wa babanka tsarki? A sai dan kana ɗaure. In ana so a ci mutuncin ka, ana iya ɗaure ka hannu da ƙafa. A zo a yi wa babanka tsarki kana kallo. Nan kwa kai ma ka san duran da aka sake ka, to kuwa kowa zuciyarsa sai ta ɓaci. Tsarin gurguzu kenan. Wancan kwa jari hujja gaba ɗaya ko ina ka ji sai dai ana waiwai karya wannan kasuwa, ya ɓalla wancan sana'an, ya ruguza wancan ɓalɓalin ɗin, ya rikita wa'ancan, ya tsiyata wa'ancan, ya wargaza na wa'annan duka gaba ɗaya. Duk inda aka yi ɓari zai tsinta ya haɗa ya zuba a jakar shi. Kafin a jima dukiya ta zama tashi. Sauran mutanen gari ana wayyo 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 wayyo, ba ruwan shi. To ai ga dukiya isa da kama na ce a shi dukiya shi ce. Don aka tsarin Allah shi to ya so dokokin gaba ɗaya, dokokin nan da ake da su, ya jere dokokin demokaradiyyar ƙwara nawa ne, wa'annan dokoki na gurguzun ƙwara nawa ne, ga na musulunci a ɗauka kowace doka, wannan kaza aka ce a gurguzu, to kaza aka ce abin da ce, to ga abin da musulunci ya faɗi shi kuma kai na musulunci ya fi. Hatta inda za a samu wanda zai ɗauki yi wannan a kafan watsa labarai, ba za su bar kafan watsa labarai ta kai labari ba, tunda kafofin watsa labarai ai nasu ne. In an tafi an tafi inda kake attachment ɗin a kafofin watsa labarai sai a tsinke wurin, tunda kana watsa abin da bai dace ba a wurin su. Mu bar wannan wata sai ya zama dole ne a kawo shi. Daka wata sayihu ulul albabi, masu hankali, wal basairi za su kewaya fi ma'arifatihi, wajen sanin wannan zance na Allah. Faƙala walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, inda abun a ce abun da ke cikin ƙasan nan na itatuwa alƙaluma ne suke tsirowa, duka duniyar gamba ce, yuktabu biha, wanda zake yin rubutu da su, wal baharu, teku kuma da ake da ita huɗu, Uku bisa hudun nan na ruwan duniya. Ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, a samu wasu rafuka bakwai kaman tekun. Midadan so kuma tawada ne, wancan alƙaluma ne, wannan kuma tawada ce. Yastamiddu biha. Latakassarat tilkal aqlam. Wancan alƙaluman da sun karairaye, a dinga rubutu cacak cacak cacak, alƙalamin ya feƙe a gama, a feƙe a gama, ya ƙare, a ɗauko wancan a ci gaba da haka. Alƙaluman nan da sun karairaye sun ƙare. Wala faniya zalikal midad. Wannan tawadan da ta ƙare. Walam tanfad kalimatullahi. Kalmomin Allah ba su ƙare ba. To ba shi ba abun mamaki ne ba ka ga aya ɗaya an samu shekara 2 a kanta, kuma bai ma gama ƙaƙulo abin da ke cikinta, mutum ne ya shiga ya gano abin da ya gano a ciki. Yaya haƙiƙanin lamari? Wa hadha laysa mubalaga. Ai wannan ba a zaƙe ba. La haqiqata lahu, a ce bai da haƙiƙa, da gaske ne wannan maganan. Bal lamma alima tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya san, ya fahimci annal uqula tatakasaru anil ihaqati, kwakwale ba su iya sanin dukkan komai, ainihin ihaqati bi ba'di sifati, da wani abu na siffofinsa. Ba kwakwale ba su iya gano siffofin su san Allah, su kewaye siffa Allah, su yi mata cikakken sani, ba za su iya ba. Wa ulima ta'ala, Allah ya san anna ma'arifatahu, sanin sa li ibadihi, afdalu ni'ma, shine mafificin ni'ima. Da don muddin idan ana karanta tauhidi, ana karanta irin su a amalul qulubi, malan lokaci kan kare ba ku sani ba. Wanda ikin gaji baƙo ne, kuma bai fara gane karatun ba. Don ana iya fara karatu ko tsinci kanku 11 ta yi, mai karatun kansa in ya kalli agogo yana shirye-shiryen ya tsaya, mutane sun ce to a ƙarasa mana, ai sauran ɗan kaɗan, a ƙarasa mana. In ka rufe littafin haka wani matsaki, to shi ke a tashi, tunda mai amfani, tunda karatun ana yi ne ba don a gane ba, ga abu ga abu ga abu, sai lokaci za ka kalla. Sanin Allah kan sa haka, wanda duk wanda mai yake da suna, Allah kan sa mai zunubi, Allah kan sa ƙiyayya tsakaninsa da Allah. Duk mai zunubi yana ƙiyayya da ɗakin Allah. Wannan haka yake, ba zai iya fitowa ba ce ni dai ban ƙaunan Allah ne dai, a'a. Kana zuwa ƙofar masallaci sai ka tada ko yau ɗin nan kafin a sha ruwan an kira sallah za ka tada buya jigge a ƙofar masallaci. In ka leƙo cikin masallacin kila ko ka samu mutum 20 a sahun farko na jiran liman, kuma duk ana tsaya a waje. Idan suka gama cin abinci, lokacin ciki ya ɗauka ce liman bai zo ba, liman bai zo ba. Da Allah na yi mana sallah kaji bai zo ba. Nawa ne aka ce za a dinga shan ruwa? Saboda akwai ƙiyayya tsakaninsu da Allah. Zunubansu kan sa duk mai zunubi zai je shiga ɗakin Allah ba daɗi, amma ba zai iya faɗin ba daɗi ba. Haka mata, duk in aka ce maka yau anguwa za ka ga ba ganda komai shaf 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 shaf, sai mu tafi ƙarfe kaza ko kafin ka ce a gama shirya, amma ka ce maza maza ki shirya mu tafi qiyamul laili. Na ya koyi yan gangance ba su ce za su tafi da su zuwa tarawihi ko ce kai tarawihi nan naku a ci tarawihi lafiya, mu ma nan da za mu yayi ce zo mu je tarawihi. Akwai wanda zai sama matarsa albashi, shi ta ba za ta je ba, saboda akwai alaka, abin yana da alaka da Allah. Duk abin da ke da alaka da Allah zaka je ba sa son shi, illa man rahimahumullah. Su kuwa sai an kore su. Ana fara cewar to yanzu a Ramadana ta fara, sun fara cewa to fa za mu dinga bacci a masallaci. A'a, ku bari sai 10 ta ce. A'a, to da safe fa kowa zai kwashe kayan sai ce mun yadda in za a kwashe a kwashe din kafin 10 ta zo. Amma daga ran da aka ce an ga wata, kafin ma da faɗin A gidan rediyo an ga wata da asubahi nan, sai ga masallacin nan kusan jama'a an fi sahu biyu. An zo sallah. Kaga sallar na zuciyarsu. To wa ulima ta'ala anna ma'rifatahu li ibadihi afdalu ni'ma. Ita ce ni'iman da tafi an'ama biha alaihim wa ajallu manqaba, ine matsayin da ifi daraja hassaluha. Wa hiya la tumkinu ala wajhiha walakin ma la yudraku kulluhu. Wato wa hiya, ita dai sanin Allah nan, wannan sanin Allah lamari ne bai yiwuwa, la tumkinu ala wajhiha, ba ta yiwuwa bisa yadda ta cancanta. Ilimin Allah, sanin Allah bai ma yiwuwa. Walakin ma la yudraku kulluhu wa la yutraku kulluhu. Abinda ba za ka iya sanin sa ba gaba ɗaya, ba za ka bar shi gaba ɗaya ba. Sai ka san daidai bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta taban. Iyakan dagewanka da cijewanka, iya abun da za ka iya samu. Shi yasa sai dai ka samu abun hawan hawa. Fanabbahum ta'ala ala ba'dha, shine Allah ya faɗakar da su daga sashin su, tambihan tastaniru bihi, faɗakarwa don haskakuwa da ɗan abun da aka sanin da tastaniru bihi qulubuhum wa tansharihu lahu suduruhum, ƙirjunansu su buɗe ainihin, wa yastadilluna bima wasalu ilaihi, su yi hujja da ɗan abun da suka samu, ila ma lam yasilu ilaihi, zuwa ga abun da ba su kai gare shi ba. Wa yaquluna, suna masu cewa, kama qala afdaluhum wa a'lamuhum bi rabbih, kamar yadda fiyayyen ɗan adam ya faɗi, mafi ko sanin Ubangiji ya faɗi kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi, la nuhsi sana'an alaihi, ba mu iya ƙididdige yabo ga Allah, alaika, yabo gare ka, anta kama asnaita ala nafsi, wa illa fal amru ajallu. In ko ba haka ba, kai ilimin sunayen Allah ai ilimi ne mai faɗi, min dalika wa a'zam. Ba wai kaman yadda ana magana sunayen Allah sai ce to ni na haddace su. Ka haddace abin da baka san ma'anansa ba. Al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-aziz al-jabbar. To me ka sani a ciki? Kalmomi kake karantawa, ka masalul himari hamilu asfara. Da aka dubi yayin da aka yi maganan mulkin ɗazu, ai sai da aka waye gari ashe mutum dai ba komai ne ba. To haka wa hadha tamthilu, ko wannan misali, wa hadha tamthilu, wannan misali, min babi taqribil ma'ani. Shi kawo ilimin misalin ilimin Allah da aka ce itatuwan duniya duk su zama alƙalamai, ruwan duniya a ninka shi bakwai duk su zama su kuma tawada. To ruwan zai ƙare, alƙalaman za su karairaye, ba a iya fitar da ilimin Allah waje ba, ba a iya rubuce kalmomin Allah ba. To kaga nan kusanto da abun aka yi, wannan nuna kai ilimin Allah laisa kamithlihi shay. Kada masu ilimin zamani suna ɗauka yanzu ai wai har faɗi ake ƙiri-ƙiri, yanzu zamani ne na ilimi. Shekarun baya ne ake maganan addini, yanzu an ci gaba. Sai ikon Allah, an ci gaba, ana ruwan sama, an iya maganin mutuwa. So ba ci gaba ba kenan, ana na gidan jiya. Wa hadha tamthilu min babi taqribil ma'ani, kusanto da ma'anoni, allazi la yutaqul wusulu ilayhi, wanda ba a iya kaiwa gare shi, ila al-afhami wal adhani. Wa illa fal ashjaru, ay itatuwa, wa in tada'afat ala ma dhukira adha'afan kathira, ko da sun nunku nunki kamar yadda aka faɗi nunki da yawa, fal buhuru, rafuka, law imtaddat, da za a ƙara su, bi adha'afin mudha'afa, da nunkin nunki, fa innahu yutasawwaru nafaduha, za a ƙaddara ƙarewan ruwan can da ƙarewan itatuwan can, wanqida'uha likauniha makhluqa. Amma ilimin Allah ba halitta ne ba shi.
Zance ne na Allah, siffa ce ta Allah, ilimin Allah ba zai ƙare ba, amma duk halitta ita kam za ta ƙare. Wa amma kalamullahi ta'ala fala yutasawwaru nafaduhu, ba a suranta ƙarewan shi, bal dallana dalilu shar'iyyu, dalili na shari'a ya nuna mana, wal aqaliyyu, ala annahu la nafada lahu. Maganan Allah babu ƙarewa gare shi, wala muntaha. Fa kullu shay'in, dukkan komai, yantahi, zai ƙare, illa al-bari, sai Allah, wa sifatihi, wa anna ila rabbikal muntaha. Wa idza tasawwara al-aqlu, idan hankali ya suranta haqiqata awwaliyatihi, ainihin haƙiƙanin farkontakan Allah, laisa li awwaliyatihi ibtida'un. Idan halitta yana tunanin farkon Allah, farkontakan Allah ta'ala, wa akhiriyatahu, da ƙarshensa, wa anna kullama faradahu, duk abin da ya tsara shi, faradahu zihnu, abin da tunani kan iya ƙaddarawa, minal aznami azmani, na zamunna as-sabiqa, mahama tasalsala alfaradu, duk inda kaddarawan ta kaddaro wata kadira ya ce to kafin kaza dubu kaza miliyan kaza triliyon kaza wane ne kaza, duk a gama kafin wannan, to Allah ya riga wannan. Laisa li awwaliyatihi ibtida'u. Duk wani kaddare kaddare da za a yi na masu kaddarawa, na masu kiyasi, na masu nunka nunka kaza, a gama kaddare kaddare, to Allah ya wuce wannan takadirin da za ka iya kaddarowa. Wannan kaga sai dai a doki philosophers da shi. Fa huwa ta'ala qabla zalika, Allah na nan kafin wannan kaddare kaddare, ila ghairi nihayati, kuma bai da ƙarshe. Wa annahu mahama furida dhihnu, duk yadda tunani ya kaddara, wal aqalu, min al azmani al mutaakhira, na ƙarshe nan gaba, wata salsala al faradu, ainihin kaddarawan ta jeru, wata qadiru, wa sa'ada ala zalika man sa'ada bi qalbihi, mai taimako ya taimaka da zuciyarsa, wa lisanihi, fallahu ta'ala ba'da zalika, Allah na nan bayan wannan kaddare kaddare, ila gairi gayatin wala nihaya. Sai isa ba yadda zaka, sai dai ka gama zagayowa, in kana son ka samu nutsuwa ka ɗauko risala. Laisa li awwaliyatihi ibtida'u. Shikenan, an gonda za ka wahala ka je ka nemo farkon. Wa laisa li akhiriyatihi inqita'u. Saboda haka nan wannan shine gaskiya, wannan shine haƙiƙa da duk wani kakule kakule da duk wani bincike bincike da duk wani kaddare kaddare, sai dai ka ɓata kanka lokaci. Wallahu fi jami'il awqati, Allah na nan cikin dukkan lokuta, ya hakumu wa ya takallam wa yaqulu wa yaf'alu kaifa arada. Eh, Allah ina nan a cikin dukkan kowane lokaci, shi ke yanke hukunci, shi na yin magana, yana faɗa, yana aikatawa yadda iga dama. Ma sha akana wa ma lam yasha lam yakun. Wa idza arada, in ya yanke, la mani lahu min shay'in min aqwalihi wa af'alihi. Idan Allah ya yanke za a yi abu, to la mani lahu, ba mai iya hana wa Allah yin wannan abun, min shay'in min aqwalihi, na maganansa ne yake so a zartas ko kuwa aikinsa ne, dole abin da ya so ɗin nan shi zai kasance. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Fa idza tasawwara al-aqlu dhalika, idan hankali ya tuna na wannan, arifa anna al-mithla alladhi darabahu Allah, misalin can da Allah ya buga, li kalamihi liyudrika al-ibadu shay'an minhu. Na wancan alƙalamin da ruwan ba, don dai mutane su fahimci wani abu daga Allah. Wa illa fal amru a'azamu wa ajallu. Ga abun nan can, ga aya, thumma zakara jalalatuhu. A to akai wancan.
Thumma zakara jalalatuhu, thumma jalalata izzatihi. Daga nan ya ambato girman buwayansa wa kamala hikimatihi. Faqala inna Allaha azizun hakimun. Ay lahu al-izzatu, ina da izza jami'an alladhi ma fil alami al-alawi was-sufli min al-quwwati illa minhu. Eh, Allah na da izza jami'an, gaba ɗaya duk wata izza tashi ce. Alladhi ma fil alami al-alawi was-sufli min al-quwwa, ma min al-quwwa kenan. Babu wani ƙarfi cikin halittun sama da halittun ƙasa illa minhu, sai daga gare shi. Huwa alladhi a'ataha, shine wanda ya ba da ƙarfin nan lil khalqi. Fala haula wala quwwata illa bihi. Babu tsimi, babu wani ƙarfi ko dubara ainihin sai da Allah. Wa bi izzatihi qahara al khalqa kullahu. Da buwayansa ne ya murkushe ya rinjayi halittu gaba ɗaya. Wa tasarrafa fihim, ya tasarrufin su, wa dabbarahu. Wa bi hikmatihi khalaqa al khalqa, da hikimansa ya halicci halittu. Wabtada'ahu bil hikmati, ya fara shi da hikima. Waja'ala gayatahu, ya sanya ƙarshensa, wal maqsuda minhu al hikima. Wa kadhalika al amru wan nahyu, haka umurni umarnoninsa da hane-hanensa, wujida bil hikima. Wa kanat gayatuhu al maqsudatu al hikima. Fa huwa al hakimu fi khalqihi wa amrihi. Thumma dhakara azamata qudratihi, daga nan ya ambato girman ikonsa, wa kamaliha, wa annahu la yumkinu an yatasawwaraha al-aql. Hankali bai iya suranta girman Allah. Duk abin da zaka tuna na Allah ya tsallake nan tunaninka. Faqala ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Halittawanku da tayar da ku gobe kiyama bai kasance ba face kaman tayar da halittan rai ɗaya ne tak. Saboda kan mai shakkan alkiyama kama bari. Allah na da ikon sama da haka. Wa hadha shay'un yuhayyiru al-uqul. Wannan abu ne na ta da hankali. Anna khalqa jami'il khalqi, halittan dukkan halitta, ala kasratihim, duk da yawan nan nasu, wa ba'athihim, da tayar da su, ba'da mautihim, ba'da tafarruqihim, bayan fa sun warwatse, wani ya zama yashi, wani ya koma ruwa, wani ya tsallaka kaza, kai ƙarshen ta ma wani mai ran ya ci wani mai ran, namansa ya tarwatsa cikin ƙasusuwan wancan da gashin wancan da menene wancan. To Allah ya san inda kayan kowa shiga, sai ya zaro kowanne daga inda ya shiga. Kuma ba wani ɗaukan wahalan, kamar na mutum ɗaya ne wa'annan dukka za a yi musu haka. Tafarruqin fi lamahatin wahida, a kiftawa ɗaya, ka khalqihi nafsan wahidatan, kaman halittan rai ɗaya ne. Fala wajha li istib'adil ba'si, ai babu dalili mai shakkan tashin alkiyama har ya ga ko zai yi wahala ko zai yi mai wan nushuru wal jaza alal a'mali, illa al jahala bi azamatillah, sai dai jahiltan girman Allah wa quwwati qudratihi, da ƙarfin ikonsa. Thumma zakara umumu sam'ihi, sannan ya ambato mana gamammen jinsa, li jami'i masmu'ati, ga dukkan abubuwan da ake ji, wa basarihi, da ganinsa, li jami'il mabsurati. Qala ta'ala inna Allaha sami'un basir. Shikenan, saboda ba kada bashin ya yi muku yawa. Ko? Bakwai ko? Sauran na karɓa a hankali.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.